يقول إنما نحن فتنة فلا تكفر. ويتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من إلا بإذن الله. يتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتريه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. بسم الله.
Alhamdulillah, ‘yan uwa, kamar yadda kuka ga wannan bidiyo da muka sanya muku, wannan ɗaya daga cikin matan da cibiyarmu take taimaka musu game da abubuwan da suke ciki na rayuwa na ainihin rashin lafiya kenan. Wannan baiwar Allah da muka sanya muku bidiyon ta kuka gani, akalla ba aksara ba yarinya ce matashiya da bata wuce shekara 23 ba, amma aljanu sun ƙi barinta zaman aure. Ta yi aure ya kai kusan guda bakwai, ta yi ta fita, ta yi ta fita, akwai asiri, akwai aljanu. Amma cikin ikon Allah, kamar yadda kuka gani, da ruƙiyya da ayoyi na Alƙur'ani muka karanta, muka raba ta da waɗannan ainihin damuwa, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan cibiya ta tanaji ainihin gudunmawa na taimakawa al'umman sasannin duniya duk inda suke, ba tare da mun gan ku ba. Akwai hanyoyi da muke bi, yadda kuka ga mun gabatar da ruƙiyya har waɗannan aljanu sun rabu da wannan baiwar Allah. Alhamdulillah, yanzu ta yi aure kuma ta zauna gidan mijinta lafiya. Abubuwan da ke faruwa da yanzu komai ya wuce. To haka wannan cibiya tamu ta tanaji irin waɗannan addu'o'i na Alƙur'ani da kuma hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk inda kuke a faɗin duniya, ba sai mun gan ku ba, akwai hanyar da muke bi mu gabatar da ruƙiyya haka, aljanun su tashi, a yi magana da su, a sallame su, kuma a raba su daga dukkan wani wanda yake da rashin lafiya, alfarman Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ko ko mai sihiri, wanda aka yi mai sihiri, shi ma insha Allah wannan cibiya tamu a shirye take da taimaka ta kuma raba shi da wannan sihiri duk inda yake, ba sai mun gan shi ba. In dai aka tuntuɓe mu a wannan cibiya tamu a wannan namban waya kamar haka, insha Allahu rabbi muna ba da gudunmawa. Sannan har ila yau, samari da 'yan mata, tsofaffi da matasa masu ciwo na mantuwa. Mantuwa yana da nau'i daga cikin abubuwan da yake shafin sihiri. Shi ma akwai mutumin da aka yi mai sihiri, an mai sihiri za a sa mai mantau, ya zama an sa mai mantuwa. To wannan kafa tamu tana ba da magani, insha Allahu rabbi. Duk mutum mai yawan mantuwa in ya tuntuɓe mu, insha Allah zai dawo yana riƙe abubuwa na karatu, kuma yana riƙe abubuwa da suke faruwa da shi a rayuwarsa. Sannan duk mutumin da yake da matsala na ainihin saurin inzali, ma'ana in ya kusanta iyalin shi sai ya rinka saurin inzali, wannan kafa tamu tana ba da gudunmawa, insha Allahu rabbi za a warke. Sannan duk mutumin da ke da matsala a wurin aikinsa, kullum yana aikin bai san inda kuɗin suke tafiya ba, ko kuma a'a yana aikin amma kullum rigima tsakanin shi da mai gidan shi, ko kuma a'a yau yana wannan aikin, gobe ya tsallake ya koma wannan, ya kasa samun tsayayyen aiki, to ya tuntuɓe mu a wannan shafi namu, insha Allahu rabbi. Ko kuma a'a mata ne wanda aure ya gagare su, zawarawa da yawa, zaka ga wata ta fita daga gidan mijinta shekara 10, shekara 15, bata samu daman yin wani aure ba. Yawanci mazajen da aka rabu da su sukan yi ma matan sihiri, waɗansu kuma iska ne yake damun su, su suke hana su zaman aure. To insha Allahu rabbi wannan cibiya a shirye take da ta taimaka ma ainihin mai irin wannan damuwa. Sannan mai ciwon siga da an yi an ya warke, muna da maganin da in mun bayar, alfarman Annabi Muhammadu, an warke akan lokaci. Sannan mai ciwon kanjamau HIV, shi ma insha Allah sati 2 za a je a gwada, za a nema a rasa. Sannan mai ciwon farfadiya, shi ma muna da maganin da in mun bayar, in Allah ya so ya yarda, a duk inda kake a duniya za a samu sauƙi. Sannan mai ciwon asma, shi ma ciwo ne mai wahalan warkewa, wanda shi wannan ciwo ana haɗa shi ne da bushiya, yanka ta ake yi a dafa ta a ci. Duk inda kake za mu iya gaya maka amfani da shi, alfarman Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ciwon asma zai rabu da kai. Kai duk wata irin matsala da ka sani ta yau da kullum, in dai cuta ce, Annabi ya ce ma anzalallahu da'an illa anzala lahu shifaan, Allah bai saukar da cuta ba sai da ya saukar da maganinta. Kuma yadda muke waɗannan magunguna hanya ne na alkitabu was sunna, ba inda aka saba ma Qur'ani ko aka saba ma hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah ya yi mana damuwar mu, sai mun ji daga gare ku, sai mun ji daga gare ku, sai mun ji daga gare ku. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu.